Kwana a tashi babu wuya a gurin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yau dai wasu manya daga cikin jaruman masana'antar shirya fina-finai na Kannywood kamar marigayi Ahmad S. Nuhu da kuma Hauwa Ali Dodo wacce aka fi sani da Biba Problem. Allah Ubangiji ya kai rahama gami da haska kabarinsu, ya yafe musu dukkanin kurakuransu, ya sa Aljannatu Firdaus ta zama makoma gare su. A yau da muke 1 ga watan 1 shekara ta 2021, a yau Ahmad S. Nuhu yake cika shekaru 17 da rasuwa, domin ya rasu ne a ranar Litinin 1 ga watan 1 shekara ta 2007. Kazalika Hauwa Ali Dodo wacce aka fi sani da Biba Problem ita ma ta rasu 1 ga watan 1 shekara ta 2010, wanda hakan ne yake ba da jimlar shekarunta 11 da rasuwa. Allah Ubangiji ka kai rahama kabarinsu baki ɗaya, ba masu kaɗai ba da dukkanin jarumai da suka riga mu gidan gaskiya daga masana'antar Kannywood ɗin da ma musulmai baki ɗaya da suke faɗin duniya. Ya ‘yan uwa masu albarka, shin ko za ku iya faɗa mana da al'amuran da kuke iya tunawa da wa'innan jaruman guda biyu, musamman marigayi Ahmad S. Nuhu da kuma ita kanta Hauwa Ali Dodo wacce aka fi sani da Biba Problem? Me za ku iya tunawa game da su? Ko za ku iya kawo mana wani abu da kuke iya gani ku tuna da wayannan jaruman har su shiga cikin tabarrakin addu'ar ku? Shin idan akwai shi, za mu so ku rubuta mana a cikin akwatin saƙonninmu. Za mu yi farin ciki da jin haka, musamman idan muka ji addu'o'i daga bakunan ku masu albarka ga wayannan jarumai da ma shauran jarumai da suka riga mu gidan gaskiya. Da fatan kuma za mu saka kawunan mu ma cikin addu'ar domin mu kasance cikin waɗanda za su zo cikin salama da sawaba idan Allah ya yi kiran mu. Daga ƙarshe muna masu amfani da wannan dama wajen miƙa saƙon ta'aziyyarmu ga dukkanin ilahirin musulman da suka rasu a faɗin duniya. Allah Ubangiji ya ji kansu, ya rahamshe su, ya sa Aljannatu Firdaus ta zama makoma gare su. Mu kuma da bamu zo ba, Allah ya Ubangiji muna roƙonka, Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ka yafe dukkanin zunufanmu, Allah ka shirye da mu shirinka na addinin Islama. Allah ka kare mu da karewarka. Allah sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin mai sharri idan ya tashi yin sharri. Allah sharrin abin hawa, sharrin kwalta, sharrin dukkanin abin da ba mu fahimta ba kuma ba mu sani ba. Allah kai ne Allah, ba wani sarki wa innallahu sai kai, kuma kai ne abin dogaranmu, kuma kai muke nufi da buƙata. Kai ne sarkin da ba wani sarki wa innallahu sai kai. Ya Allah ka rufa mana asiri, Allah ka kare mu da karewarka, ka tsare mu da tsarewarka. Allah kai mana katanga ƙarfe daga sharrin dukkanin masu sharri. Allah sharrin mai sharri idan ya so yin sharri, sharrin mai hasada idan ya tashi yin hasada, sharrin munafiki idan ya so yin munafurci. Allah sharrin abin ki wanda muka sani da wanda bamu sani ba, Allah kafi mu sani. Allah Ubangiji ka mana gannakatar.